Alaihi wa sallam 1440 bain al-haqq wal butlan, wallafar Shaykh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 109 a cikin wannan littafi. Mala ya ce wa kadhalika kathirun min al-ahadith ad-da'ifati fi at-targhib wat-tarhib wal-fada'il wal-ahkam wal-qisas qad yasma'uha aqwamun fayantaqiluna biha ila khairin mimma kanu alayhi. Mala ya ce haka nan da dama daga cikin hadisai masu rauni da suke magana akan kwadaitarwa ko tsoratarwa, wal fada'il ko kuma ayyukan musahabbai, ayyukan falala, wal ahkami ko suke magana akan wasu hukunce-hukunce, wal qisasi ko suke kunshe da wasu labarurruka, qad yasma'uha aqwamun, wasu mutane sukan iya su ji waɗannan hadisan, fayantaqiluna biha ila khairin mimma kanu alayhi, sai su canza a dalilin wannan hadisan da suka ji, sai su canza daga yanayin da suke zuwa ga yanayin da yafi wanda suke kai alkhairi. Wa hadha karrajulu yuslimu raghbatan fi dunya wa rahbatan min as-sayf, kamar mutumin da zai musulunta dan kwadayin duniya, wa rahbatan min as-sayf ko kuma dan tsoron takobi. Thumma idza aslama, sannan idan ya musulunta, wa tala muksuhu bainal muslimina, ya daɗe a cikin musulmi, dakhala al-iman fi qalbihi, sai imani ya shiga zuciyarsa. Fa nafsu dhullil kufri alladhi kana alayhi, shi wannan kaskancin kafircin da yake kansa, wato kafin ya musulunta, wan qiharuhu, da rinjayarsa da aka yi, aka nuna an fi ƙarfinsa, wa dukhuluhu fi hukmil muslimina, da shigar shi ƙarƙashin hukuncin musulmi, khairun min an yabqa kafiran, to yafi akan ya ci gaba da wanzuwa a matsayin kafiri. Fantaqala ila khairin mimma kana alaihi, sai ya zanto ya koma zuwa wani yanayi da yafi wanda yake a kansa gabanin musuluntarsa. Wa khaffa sharru alladhi kana fihi, kuma sharrin da yake cikin sa yayi sauƙi. Summa idza arada Allahu hidayatahu adkhala al-iman fi qalbihi, sannan idan Allah ya so ya shiryar da shi sai ya shigar da imani cikin zuciyarsa. Na ga za mu tashi ne daga wakazalika ba'dul muluki, dai maganar ita ce Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya shiga babul muwazana bainal ashiya, auna tsakankanin abubuwa, wanda babi ne na tabbatar da adalci, babi ne na tabbatar da adalci a riƙa auna tsakankanin abubuwa, ba za a yi musu kuɗin gora ba, ba za a yi musu hukunci iri ɗaya ba. Wannan kuma ya danganci aƙidu, ya danganci halayya, ya danganci mutane, ya danganci ƙungiyoyi. Kowane irin abu da ka sani da jinsinsa, a cikinsa akwai alkhairi, akwai wanda yake mafi alkhairi, akwai sharri, akwai wanda yake mafi sharri, akwai maslaha, akwai wanda ya fi zama maslaha, akwai barna, akwai wanda ya fi zama barna. Kowane abu mataki-mataki ne. Duk wani abu da ka gani mai kyau, to za ka iya ganin wanda ya fi shi kyau. In ka ga mara kyau, to za ka iya samun wanda ya fi shi muni. To ba za ka yi musu hukunci iri ɗaya ba, ya zanto hukuncin da za ka ba wa mafi alkhairi shi ne dai za ka ba wa mai alkhairi, ko hukuncin da za ka ba wa mafi sharri ya zama shi ne za ka ba wa mai sharri. Wani yana gaba da wani a sharri kamar yadda wani yake gaba da wani a alkhairi. To a nan ne ake tabbatar da adalci, yayin da ake auna mutane ko ake auna aƙidun mutane ko ake auna ƙungiyoyi. To ta hanyar wannan muwazana ɗin, auna tsakanin wannan da wannan, ake iya tabbatar da adalci. To shine yake cewa wakadhalika ba'dul muluki, akan iya samu wasu daga cikin sarakuna, qad yaghzu ghazwan yadhlimu fihi almuslimina wal kuffar, yana iya shiga yaƙi, yaƙin da zai zalunci musulmi a cikinsa, ya zalunci kafirai a cikinsa. Kasancewarsa azzalimi ne, Zai iya auka ma wani gari da yaƙi, a yaƙin da zai yi kuma musulmi za su cutu, kafirai ma za su cutu. Wato ya auka wa ƙasar da take ta kafirci da yaƙi, shi musulmi ne, sai ya kai wa wata ƙasa daga cikin ƙasashen da ake gaba da su kuma kafirai ne. To amma a cikin yaƙin da zai je ya auka ma wannan ƙasar, zai iya cutar da musulmin da suke tare da shi, zai iya kuma cutar da kafiran ma waɗanda bai cancanta ya musu abin cutarwa ba kuma ya cutar da su, duk za a iya samun wannan. Wa yakunu aidan asiman bidhalika, zai zama yayi laifi ta hanyar cutar da musulmi ko cutar da kafirai. Kasancewarsa ya fito yaƙi fi sabilillahi, ba a halatta masa ya cutar da wani ba dan yana mayaƙi fi sabilillahi, ba a halatta masa ya cutar da musulmi ko ya cutar da kafiri. Yin haka laifi ne. In kuma yayi haka, ko da kuwa jihadi ya fito fi sabilillahi amma ya cutar da wani, to yana da zunubin wannan da ya cutar. Wa ma'a hadha fa yahsulu bihi naf'u khalqin kathirin, amma duk da haka kuma sai ya zanto da yawa daga cikin halittu, wato da yawa daga cikin mutane sun amfana da shi, sun amfana da wannan yaƙin da ya fita. Kanu kuffaran fasaru muslimina, da kafirai ne kuma a dalilin yaƙin da yayi suka shiga musulunci. Wato ya je ya yaƙi ƙasar su, yayi zalunci da yaƙin da yayi, amma kuma a dalilin wannan yaƙin da ke tattare da zalunci an samu kafirai da yawa sun musulunta. Kaga ta wani ɓangare yayi laifi, ta wani ɓangare kuma an amfana da shi. To su waɗannan da suka amfana da shi, a gurinsu yaƙinsa ya fi musu alkhairi. A gurinsu su yaƙin da ya kawo, duk da cewa a cikin yaƙin nashi akwai zalunci, amma su ya fi zama musu alkhairi. Da a ce watakila bai fita wannan yaƙin ya yaƙe su ba, watakila ba za a samu musulmi a cikinsu ba. To amma ya yaƙe su, ya zalunce su, amma kuma sun karɓi musulunci da ƙarshe. To kaga a wajensu, wa zaka kana sharran bin nisbati ila alqa'im bil wajibi, wanda shi yake tsaye da abin da aka wajabta masa, bai yi laifin komai ba, yana musulmi kuma yana tsaye da abin da aka wajabta masa, kaga shi a wajensa wannan yaƙin da aka zo aka yi masa an zalunce shi, kuma wannan yaƙin shi a wajensa sharri ne, saboda daman shi musulmi ne kuma yana tsaye da aikata abin da aka wajabta masa. Amma bin nisbati ila al-kuffari fa huwa khairun, amma su kuma kafiran da aka je aka yaƙe su, duk da an zalunce su, amma kuma a dalilin yaƙin sun musulunta, kaga yaƙin ya zama masa alkhairi. To kaga shi wannan yaƙin nashi ba za a dube shi ta fuska guda ɗaya ba, ba za a kalle shi ta fuskar cewa ya fita yaƙi kuma ya yi zalunci ba, shikenan a yi masa hukunci da wannan. Sai a duba a ga ta wani ɓangaren kuma an amfana da yaƙin da ya yi. A da can lokacin da shugabannin musulmi suke kan addinin kuma suna fita jihadi fi sabilillah, akan samu wasu wanda suke cikin wannan aikin, akan samu azzalumai a cikinsu, akan samu miyagu a cikinsu. To amma kuma a daidai lokacin da suke rashin gaskiya kuma suna taimaka ma wasu ta hanyar jihadinsu suna shigowa musulunci. Kaga in aka tashi hukunta su, ba za a hukunta su kawai da kasancewarsu masu zaluntar mutane ba, sai a kuma duba waɗanda suka musulunta ta hannunsu. An gane ko? To wannan shine hukunci na adalci. Ba za ka kalle su ta ɓangare guda ba ka manta kuma da wani babban alkhairi da suka yi, musamman su waɗanda suka musulunta ta sanadiyar su, su a gurin su wannan jihadin nasu ba matsala bace, su ya taimake su, kai ne a gurin ka yake matsala. Sai ya ce wa kadhalika kathirun min al-ahadith ad-da'ifati fi at-targhib wat-tarhib. Hakanan hadisai da dama masu rauni waɗanda suka zo a babin targhib wajen kwadaitarwa ko a wajen tsoratarwa, hadisai ne masu rauni amma kuma suna kunshe da kwadaitarwa akan wasu ayyuka masu kyau, ko suna kunshe da tsoratarwa akan wasu abubuwa marasa kyau, ko suna bayanin falalar wasu ayyuka wanda musulunci ya so da su, kamar falalar qiyamul laili, kamar falalar sadaka, kamar falalar taimakawa maraya da sauransu. Abu ne da musulunci ya zo da su, sai wasu hadisai masu rauni suka zo Kunshe da bayanin falalar waɗannan abubuwan, ko su zo da wasu hukunce-hukunce, duk da cewa musulunci bai zo da waɗannan hukunce-hukuncen ba, amma kuma su hadisan sun zo da su, ko su ƙunshi wasu labarai wanda labaran nan suna ɗauke da wata izina, suna ɗauke da wani darasi, suna ƙunshe da tsoratarwa ko kwaɗaitarwa. Kad yasma'uha aqwamun, wasu mutane su zo su ji wannan irin hadisan masu rauni ana karantar da su, fayantaqiluna biha ila khairin mimma kanu alaihi. A dalilin waɗannan hadisan masu rauni sai ya sa su bar wani abu da da suke kai, su koma zuwa ga wanda ya fi shi alkhairi. Wato idan da mutum maruwaci ne, a dalilin jin hadisan da suka zo na kwadaitarwa akan sadaka amma kuma masu rauni, sai suka yi masa tasiri. Ko kuma ko a ce mutum ne mai kangarewa iyayensa, mara jin magana, sai aka karanta masa wasu hadisai marasa inganci suna tsoratarwa akan sabawa iyaye, ana faɗan wasu manya-manyan wata ƙuƙuba da za ta same shi a dalilin sabawa iyaye, wannan ta sa ya gyara halinsa ya da bi iyayensa. Ko ya kasance yana sata, karanta masa wasu hadisai wanda suke kunshe da manya-manyan azaba ta wanda ya huta yana sata bai tuba ba, a dalilin waɗannan hadisai masu rauni sai ya daina satar. Kaga yana kan wani wato wata ɗabi'a ko wani hali mara kyau, amma da ya saurari wasu hadisai ba masu inganci ba ne, amma sai suka taratsa shi, tunda shi bai san ingantacce ba ne ko ba ingantacce ba ne. Shi ne ya ana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi kuma yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan qala Rasulullahi din ta ratsa shi, abin da yake yi na laifi sai ya daina a dalilin waɗannan hadisai da yake ji. Idan mutum ya saba jin hudubobin Kishk, Abdulhamid Kishk, Allah ji kansa ya gafara, zaka ji hadisai waɗanda zaka rasa ma ina yake samu su, amma in yana faɗar su sai sun dinga tsatsa maka zuciya, musamman wanda bai san abin nan ba, na tsoratarwa ne, na firgitarwa ne, na kwaɗaitarwa, amma dai yawanci hadisai ne masu rauni. Wanda shi ne kawai da an ce ƙala Rasulullah kawai shi kenan buƙata ta biya. To ya yi tasiri a cikin al'umma sosai, Kish ya yi tasiri sosai. Da yawa waɗanda suke rayuwa ta baɗala a dalilin sauraron hudubobinsa sun daina yi, sun tuba. To kaga su a wajensu, kai ɗalibin ilimi idan kana ji yana karanta waɗannan hadisan, tsikan jikinka za ta riƙa tashi, saboda kai ka san hadisai ne bara gurbi. Amma shi wancan wanda bai san hadisan nan ba, bai san komai ba, kuma yana cikin wata rayuwa mara kyau, shi a gurinsa waɗannan hadisan tasiri suke masa. To sai su raba shi da abin da yake kai mummuna zuwa ga wani abu mai kyau. To shi kaga a gurinsa alheri ne, shi waɗannan hadisan a gunsa duk da ba su da kyau alheri ne, sun sa shi ya bar wata rayuwa mara kyau zuwa wata rayuwa mai kyau. Wannan ba wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗar cewa mutum ya ɗauki hadisai bara gurbi ya riƙa wa'azi da su ba, ba haka yake nufi ba. Yana so ya maka aunawa ne a tsakanin mutane guda biyu. Ɗaya ya ji abin da ya san sharri ne, a gunsa sharri ne ka riƙa yaɗa hadisan da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, kana cewa annabi ya ce, annabi ya ce, kuma bai ce ba. Anan ba abu ne mai kyau ba. Annabi na man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Kai a gunka wani abu ne mara kyau a riƙa yaɗa hadisai bara gurbi, domin yaɗa hadisan nan bara gurbi za su ba wa bid'o'i ƙofa da dama su shigo addini. Saboda da yawa daga cikin bid'o'in da suka shiga addini suka yi kakatutu a ciki sun shigo ne ta hanyar hadisai masu rauni da kiyasi mara kan gado. A yi ta kwatance ta kwatance sai a ta shigo da bid'o'i ta hanyar kwatance. To saboda ka kai agunka ka san cewa akwai asharrun mustatir ta hanyar waɗannan hadisan. To amma wani can kuma da bai san rashin ingancin su ba, yana cikin wata rayuwa kuma mai muni, a dalilin su sai shiryu, shi agun sun zama masa alheri, sun zama masa alheri. To haka alheri yakan zanto a wajen wani sharri ne, amma a wajen wani kuma alheri ne. A wajen wani shi sharri ne, amma a wajen wani kuma sai zama masa gobarar titi.
Amma hadisai masu rauni, musamman ma waɗanda rauninsu ya tsananta, ko kuma waɗanda suka kai matakin ma an ce ƙarya ce zunzurutunta aka yi wa manzon Allah, ko bai da ma tushe kwata-kwata, wannan ba abu ne mai kyau a ci gaba da yaɗa su ba. Malamai sun yi ittifaki akan cewa hadisai masu rauni ƙwarai da gaske ko na ƙarya baya halatta mutum ya faɗe su ya yi shiru. Ka kawo hadisi mai rauni sosai kuma kai shiru, ka ƙi faɗar cewa hadisin yana da rauni sosai, ko hadisin nan malamai sun ce hadisin ƙarya ne. In kai haka ka yi wa al'umma algush, ka ha'inci al'umma, ka ha'inci al'umma. Annabi yana cewa man ghashana falaysa minna, wanda duk zai mana ha'inci ya faɗi abin da ba mara kyau kuma ya ɓoye shi, to wannan baya tare da mu. Wannan shine abin da Imam Muslim a muqaddimarsa ce, duk mutumin da yake yada hadisai masu rauni, alwahiyatul munkarat, ce faqad ghashya almuslimin, ya ha'inci musulmi. Wannan bil ijma, hadisai masu rauni ƙwarai da gaske, ad-da'ifatu jiddan, da hadisai alwahiya almawdu'a allati la asla laha, waɗannan baya halatta mutum ya kawo su a cikin jama'a yayi shiru, dan zai bar wa mutane wani abu mara kyau a cikin su, wasu za su cewa abu ne mai kyau. Hadisai waɗanda raunin su bai tsananta ba, waɗanda suna iya zama hasanun li ghairihi, to su ne a nan aka yi saɓani. Wasu suka ce a'a, za a iya kawo hadisai waɗanda raunin su bai tsananta ba a babin targhib wa tarhib ko a babul fada'il, a babin targhib wa tarhib, wajen tsoratarwa ko wajen kwaɗaitarwa ko wajen bayanin falalar wani aiki da ya tabbata a musulunci. Wasu suka yi sassauci a nan, amma ba hadisai masu rauni sosai ba, ba kuma hadisan ƙarya ba, hadisai waɗanda suke masu rauni ne, rauninsu bai tsananta ba. Idan ma aka same su ta wasu hanyoyi suna iya zama hadisi hasan li ghairihi, in ba bil mutaba'at aw bil shawahid. To wannan shine wasu suka yi sassauci, shi ma ba haka kawai zaka kawo shi ba, suka saka sharuɗa, ya zanto abin da zaka kawo hadisin akan sa daman can ya tabbata, ba wai hadisin da'ifi ne yake tabbatar da abin ba, a'a, daman abin ya tabbata a sunna. Kamar misali sallar walaha, sallar walaha ya tabbata a sunna, hadisai da dama sun zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallar walaha, ya kwadaitar akan ta, ita ce ya kira salatul awwabin hina tarmudul fisal, hadisi ne a Sahih Muslim. Nabi yayi sallah raka'a 8, hadisin Ummu Hani yana cikin Sahih Bukhari. Kaga wannan ya tabbatar da cewa sallar walaha sallah ce mai inganci kuma shari'a ta zo da ita. To sai kuma mutum ya ci karo da wani hadisi mai rauni, a cikinsa akwai inqita, wato datsewar sanadi, ko akwai tadlis, ko akwai wani da aka kira shi da'if ko sayyi'ul hifz, yana ƙara kwadaitarwa akan sallar walaha, yana nuna muhimmancin yin sallar walaha. Kaga ba shi ne ya zo da sallar walaha ba, amma yana ƙara ma ƙarfin gwiwa ne akan kai sallar walaha. Ce wanda ya sallar walaha Allah zai gina mishi gida aljanna misali. Sai ƙara kwaɗayin sallar walaha ɗin saboda wannan hadisin. To sai suka ce a irin wannan babu laifi, tunda daman abin ya riga ya tabbata a sunna, an yandarija tahta aslin ma'mulin bihi. Suka sa wannan sharadin. Sanan sharadi na biyu, Allah ya shadda da'fu, kada ya tsananta, rauninsa ya tsananta. Kada ka ɗauko hadisin da aka ce da'ifun jiddan, rauninsa ya tsananta, kai ka hujja da shi, ka kawo shi a irin wannan babin. Suka ce ban da shi. Sannan sharaɗi na uku, Allah ya taqida inda al'amali bihi thubutahu. Kada ya zanto dan yana aiki da hadisin ya riƙa jin cewa lalle annabi ya faɗa. Tunan ya kai ga kudarce ya faɗa, to ta wace hujja? Ba ya da hujja, domin zannun ne rajih. Baya halatta ka danganta wa annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da bai tabbata da ƙwaƙwaran zato ba. Saboda haka a nan kaga kai laifi. To kada ka ɗauka cewa annabi ya faɗa. Sannan Allah yushahhira al'amala bihi, kada ya riƙa yin aiki da shi a gaban jama'a. To kaga wannan sharuɗan da suka saka duk sun rushe aiki da hadisin da'ifin. Kaga a ce kana aiki da hadisin da ba a yadda ka ji annabi ya faɗa ba, to me hadisin kenan? Hadisi dama abin da kake jin annabi ya faɗa, amma an kafa maka wannan sharaɗin. Wannan sharaɗin yana cikin littafin Tabyinul Ajab na Ibn Rajab, haka nan As-Suyuti a cikin Tadribur Rawi, Shi ma ya ƙara maimaita waɗannan sharuɗa. Saboda haka sharuɗa ne sanannu, ba haka kawai ake cewa ya halatta a aiki da hadisi mai rauni ba. Saboda akwai waɗanda hadisi mai rauni ɗin ya zama musu wani jari a cikin harkar su ta addini. In aka ce ba za a riƙi hadisi mai rauni ba, to abubuwa da yawa ba za su iya samun gindin zama ba a cikin tafiyar su ta addini. To sai suke so su fake da waɗannan maganganun, su ce hadisi ma mai rauni ai ana aiki da shi. Kuma in ka bibiya sai ka samu hadisai ne masu rauni ƙwarai da gaske ma, ba wai masu rauni ba su, wasu ma ba su da asali, wasu ma ba su da tushe, amma ƙoƙari suke duk su saka shi ƙarƙashin wannan ka'idar. To ga ka'ida ta ilimi ba za su shiga ba. Magana mafi inganci, hadisai ingantattu waɗanda aka sifanta su da hadisai sahihai ko hadis ahadis hasana, aka ce sahihun ko hasan, waɗannan sun ishe mu, sun gamsar da mu. In yau aka ce shin ka gama aiki da hadisai sahihai kake neman da'ifai? Ba wanda zai ce eh ya gama. Hadisan Sahih Bukhari kadai ma ina ka gama aiki da su, bare a hada maka da na Sahih Muslim, bare a hada maka da waɗanda suke cikin Sunan al-Arba'a, bare a hada maka da wanda suke cikin Musnad Imam Ahmad. A Musnad Imam Ahmad akwai sama da hadisi 30,000. To hadisan su ne sahihan, su ne mafiya yawa, su ne sama da sulusai ne da littafin. To shin ka gama da wannan ne har ake rigima da kai sai ka aiki da hadisi da ifi? Ai sai ka bari sai ka gama da sahihin sun ƙare, ba wani sahihin da kai baka aiki da shi kana neman ƙari, to shine sai a ce to sai ka ce ni a kawo ma da ifan zan ƙara da su. Kama baka gama da sahihai ba, ka aje sahihai kana neman da'ifai. Saboda haka wannan ita ce magana mafi inganci. Kuma daga cikin irin abin da suka yi hukunci, abin nan hujja, abin nan ijma'i akan sa shine ahadithul ahkam ba a buƙatar hadisi da'ifi. Ahadithul ahkam sune wanda za su tabbatar da cewa abu kaza wajibi ne, abu kaza sunna ce, abu kaza haramun ne, abu kaza makaruhi ne, abu kaza. Wannan al-ahkamul khamsa. Duk wani hadisin da zai tabbatar da wannan to dole ya zama tabbatacce. Babu magana ka kawo hadisi da'ifi ka zo da wani aiki wanda babu shi a musulunci. Ka kawo hadisi da'ifi ka ce shi za a yi aiki da shi, a lokacin ka kawo wani abin da duniyar ilimi ba ta sallama maka ba. Don haka ka a ɗauka a nan Ibn Taymiyyah yana cewa malamai masu wa'azi ko masu huɗuba suka cika huɗuba su da hadisai da'ifai saboda mutane su gyaru. A hadisai sahihai ma kaɗai sun isa su gyara mutane. Ayoyin Alƙur'ani masu kwaɗaitarwa da hani su ma duk sun isa, ba sai an haɗa da hadisai masu rauni ba. To amma da za a samu wannan wani ya tsorata kamar irin yadda Kish ɗin ya riƙa hudubobinsa, kaga ba za a ce shi ga wanda ya ƙaru da wannan abun ba, shi a gurinsa sharri ne, shi a wajensa alheri ne, tunda ya raba shi da wani mummunan abu. Malaye misali da mutumin da yuslimu raghbatan fi dunya, ya musulunta raghbatan fi dunya, saboda kwaɗayin duniya. Wato ya ga musulmi suna da ƙarfi, suna da kuɗi, suna da iko, suna da komai na duniya, sai ya ga cewa shi ba zai iya rayuwa ba tare da ya shiga cikin mutanen da ya more ba, sai ya shigo cikinsu ya more. Ya ce ya musulunta ba don kuma saboda shi ma ya yi rayuwa tare da su ya ji daɗi irin yadda suke ji. Saboda haka ya shigo ne ragbatan fi duniya, sannan wa rahbatan min as-sayf, saboda suna da ƙarfi, sun fi shi ƙarfi, yana jin tsoron su. Tsoro da kwaɗayi ya sa shi ya musulunta, amma ba dan yana ƙaunar musuluncin ba. Summa idza aslama, sai bayan kuma ya musulunta, wa tala muksuhu bainal muslimina, ya daɗe a cikin musulmi, dakhala al-iman fi qalbihi, sai kuma imani ya ratsa zuciyarsa. Domin in ya shiga musulunci zai shakuɗu da musulmi, zai ga kyawawan ɗabi'unsu, zai yi karatu, ya karanta musulunci, ya ga musuluncin haƙiƙanin ya yake. Wataƙila a da can an cika masa ƙwaƙwalwa da ƙarairayi da shubuhohi, an ɓata masa musulmin a idansa. Saboda ka shiga cikinsu da mu'amala da su da karanta addinin sai ya sa ya gano abubuwa da yawa, daga nan sai imanin ya shiga zuciyarsa. Kamar yadda Allah ce qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Ce al-a'rabu suka ce mun yi imani, Allah ce a'a, kan ku ce kun yi imani, ku dai ce mun musulunta.
Walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Har yanzu imani bai shiga zuciyarku ba. Kaga yana nuna nan gaba, bayan kun jima a cikin musulmi, kun yi cakuɗe ɗaya da su, za ku ƙara gane musuluncin, to a lokacin imani zai shiga cikin zuciyarku. Saboda da dama akwai waɗanda suka musulunta saboda halin ganin cewa musulmi sun yi rinjaye, sun yi ƙarfi, sai su musulunta. Amma daga ƙarshe wannan musuluntar da suke daga baya kuma musuluncin sai ya shiga ratsa zukatansu, sai kuma su karɓi musuluncin su zama musulmi na ƙwarai. Wannan shi yasa a cikin zakka ake da saham na al-mu'allafat qulubuhum, ake da wani kaso na al-mu'allafat qulubuhum. Al-mu'allafat qulubuhum su ne musulmi waɗanda ba su daɗe da shiga musulunci ba, ana bin su da lallashi ne, ana lallaba su. Al-mu'allafat qulubuhum ba ana nufin wanda ba musulmi ba, an gane? Ba wanda ba musulmi ake nufi ba, ana nufin musulmi amma waɗanda suke da ɗan raunin imani. An fahimta? Shi ake nufi da al-mu'allafatu qulubuhum, saboda suna ɗaukan al-mu'allafatu qulubuhum arna ake nufi. Eh, sai a ɗauki zakka a kaiwa arna. A gyara wannan fasara. Musulmi ne amma ba su daɗe da shiga musulunci ba, ba su daɗe da shiga musulunci ba, to waɗannan akan so a ba su zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, tunda ya ga ya yi kyauta ya bar wani mutum, ce Rasulullah, baka ba mu wani ba, gashi mu'mini ne, ce ko dai musulmi. Yace ko dai musulmi. To daga baya yake cewa nakan ba ma wani in bar wani, kuma wanda ban ba wa din ba na bar shi, shi yafi soyuwa a waje na sama da wanda na ba. Shi wancan na bashi domin ina jiye masa tsoron kai ya koma wa kafirci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana yin wannan la'akari cikin mutane, sai ya ba mu wani, sai ya hana wani. Shi wanda ba a ba din ba, ba yana nuna cewa bai kai matsayin wanda aka ba ba. Wanda aka ba din wakila shine ma baya, shi ko wanda aka ba din shine Annabi ya kula cewa shi ba musulunci ba kwaɗayi ne ya shigo da shi musulunci ba. Shi wannan ma su ne ma suke raka musulunci duk inda zai je. Sun sadaukar da komai nasu, ba dukiya ba ma, ransu ma sun sadaukar. Saboda haka ba maganar cewa a ba su ko a hana su, ba wannan a ransu. To irin wannan in aka kawo dukiya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba wani can wanda yau ba ta kira ke shigo musuluncin ba, sai Annabi kira shi ya bashi. Wancan kuma gashi tunda aka fara fafutukar addinin da shi ake gwarmaya, kila ma gwagwarmaya ake ce masa. To amma ba a bashi ba, saboda an san shi ko gezau ko ka bashi ko ka bashi, ba wannan ya zaunar da shi ba, ba wannan ya zaunar da shi ba. Shi yana yi wa Allah aiki ne, ba wani mutum yake yi wa ba. Fa in utu minha radu wa illam yutu minha idha hum yasqatun. Ba wannan ne ta zaunar da shi ba. Saboda haka sai wancan kuma saboda ana lallashin sa, wataƙila ma ba wai ya rasa ba ne, yana da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙin Hunain, bayan an gama yaƙin Hunain, ya ɗauki dukiya maɗuɗuwa ya ba wa su Uyaina, su Al-Aqra ibn Habis, su wani Al-Badr Tamimi da sauransu. Manya-manya ne a cikin ƙabilunsu, shugabanni ne, amma Annabi ya ɗauka ya ba su. Ba don komai ba, saboda ya ƙara nuna musu cewa dan kun shigo wannan addinin kamar za a yi muku riƙon sakainar kashi ko a ɗauke ku ba a bakin komai ba, mun yarda ku shugabanni ne. Saboda haka ya ɗau raƙuma ɗari ɗari ya raba musu. Raƙuma ɗari ɗari ya ba su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan siyasar ta. To waɗannan su ne almu'allafatu qulubuhum, su ake cewa almu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake lallashin zukatansu. To daga baya in suka shiga musulunci, sai kaga cewa bayan lokaci sun yi ilimi, sun ƙara sanin addini, sai ga cewa sun zama wato imaninsu yayi ƙarfi sosai. Shine malam yake cewa fa nafsu dhullil kufri alladhi kana alayhi, kaskancin kafircin da yake kansa lokacin da yake kafiri, kaskantacce ne. Kafircin da yake rayuwa a cikin sa, yana rayuwa ne a cikin kaskanci. Wan qiharuhu, da ƙarfin da aka nuna masa, Domin musulmi sun zo sun yi rinjaye, sun yi nasara a kansu, saboda haka an fi shi ƙarfi. Wa dukhuluhu fi hukm almuslimin, ya dawo ya shiga ƙarƙashin hukuncin musulmi, ya nuna ya musulunta a haka. Annabi ya ce khairun min an yabqa kafiran, ya fi masa, afwan, Ibnu Taymiyya ya ce khairun min an yabqa kafiran, ya fi masa alheri akan ya ci gaba da zama a kafiri. Fantaqala ila khairin mimma kana alaihi, sai ya zanto ya ciru daga wani yanayi zuwa mafi alkhairin da yanayin da yake kansa. Da yana kan matsayin kafiri, yana matsayin kaskantacce, to yanzu gashi ya shigo cikin musulmi, ya zama a cikin su. Inda yana ƙarƙashin, yana cikin kafirai, yana jin wasu sun zo sun fi ƙarfin su, to yanzu shi ya shigo cikin ajin masu ƙarfi, yanzu yana cikin tawagar masu ƙarfi. Kaga duk wannan kaskancin da yake ji zai daina jin sa. To wannan ya fi masa alkhairi akan ya ci gaba da zama kafiri, ya ci gaba da zama cikin kaskanci. Wa khaffa sharru alladhi kana fihi, sharrin da yake cikin sa yayi sauƙi yanzu. Thumma idza arada Allahu hidayatahu adkhala al-iman fi qalbihi, sannan kuma idan Allah ya so shiryarsa sai ya shigar da imani a cikin zuciyarsa. To haka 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 abubuwa suke. Ibn Taymiyyah yana da maganganu yawa a babin muwazanat, wato ya auna tsakanin wannan da wannan, ya ce wannan akwai kaza a kaza a cikinsa, wannan ma akwai kaza, amma gara gara wannan da wannan. Kullum za ka gane cewa da baki irin gara baki baki, da baki irin gara baki baki, da hanau gara mannau, da babu da babu gara ba daɗi, da babu gara kaɗan. To wannan shine musulunci ya zo ne don ya tabbatar da irin wannan tafiyar. Kada ka ce ko a baka duka ko a hana ka duka, wannan ba hikima ba ce. Ka ce ko dai a bani duka ko a hana ni duka, to wannan akwai rashin hankali. Eh, kai ne za a ɗauke ka aiki guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya tsoka, ɗaya za a baka miliyan 1.500, ɗaya za a baka 500. Kai kuma duk za ka iya aikin nan, duka biyun in aka baka za ka iya, amma ce ɗaya za ka ɗauka, sai ka ce ko a bani duka ko a riƙe duka. Kaga wanda ai za a ce wannan bai da hankali. To shine malai yake cewa wallahu ta'ala ba'atha ar-rusula bi tahsil al-masalih wa takmiliha. Allah ya aiko manzanni dan su samar da maslahohi kuma su cika su, wato a samar da maslahar kuma a same ta cikakkiya. In ba za a same ta cikakkiya ba, a same ta da yawa. Shine bi tahsilil masalih wa takmiliha wa takthiriha. Koda ba a same ta cikakkiya ba, to a same ta da yawa. Koda ba ta samu duka ba, to ta samu wani yanki mai yawa na ta ya samu. Wa ta'tilil wa ta'tilil mafasid wa taqliliha. A kuma kawar da dukkan wata barna. Musulunci ya zo don kawar da dukkan barna ko kuma don ya rage ta. Wato idan ba zai iya kawar da ita duka ba, to ya yi ƙoƙari ya rage ta. Haka musulunci ya zo. Musulunci a shari'arsa ba a ce ko dai ka samu duka ba ko ka rasa duka, babu wannan. Fa in lam yusibha wabilun fatal. Saboda haka abin da zai tunkare ka guda biyu, dukansu maslaha ne, amma ɗaya tafi ɗaya. Ba za ka iya samun su duka biyun maslahohin biyu ba, sai ka ɗauki wacce tafi girma, sai ka haƙura da wacce take ƙanƙanuwa. An ce ga aiki miliyan 1, wannan 500, ba za ka iya samun su duka ba, sai ka ɗauki miliyan 1 ɗin, sai ka haƙura da wannan 500 ɗin, wani ya zo shi kuma ya samu. Haka ba za ka ce ko dai a baka aikin duka ba ko a riƙe duka. Wanda ya nuna alamar akwai taɓin hankali a tare da mutum. To haka nan shi ma abin nan, daf'u sharri sharraini bi adnahuma. A samu abubuwa guda biyu dukkan su marasa kyau ne, dole sai kayi ɗaya dan ka samu kare kanka daga ɗaya, amma ɗaya yafi ɗaya sharri. To sai ka yi mafi kankancin sharrin dan ka kare kanka daga babban sharrin. Ba za ka ce ai kai sa ka haƙura duk sharrin duka biyu ya same ka ba, sai kai haƙuri da kai ɗan ƙaramin. Shine irtikabu akhaffi dararai.
Shine irtikabu akhaffi dararain, shine daf'u sharri sharraini bi adnahuma, shine ma'anar irtikabu akhaffi dararain. Duka abubuwan biyu suna da ba daɗi gare su ba, dukkan su ba daɗi gare su ba, amma dai ɗaya ya fi sauƙi, rashin daɗinsa ya fi sauƙi a kan ɗaya. To sai ka haƙura ka yi mara daɗin mai sauƙin don ka kare kanka daga wanda yake mafi sharrinsa. Wannan misalansa suna nan da yawa a shari'ar musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya haƙura da kashe munafukai. Munafukai ɗin nan sun cancanci kisa saboda abin da suke yi na cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cutar da musulmi da cutar da addinin, kuma suna gauraye da shi. To akwai waɗanda ya san su amma kuma ya ƙyale su, wasu ma gaba da gaba za su kalle shi su gaya masa bakar magana, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaukan wani hukunci na akan su ba. Har aka tambaye shi cewa me yasa ba zai kashe su ba, Annabi yake cewa kuna so a riƙa ba labari ina kashe sahabbai na? Barin su cuta ce, cutuwa ce, domin kyansa ce a cikin jikin musulunci. Ƙyale su za su yi ta yaɗuwa, su ta cutarwa. To amma kuma in aka kashe ɗaya daga cikinsu, to kuma za su yi amfani da wannan wajen farfaganda. Kafirai ma za su yi farfaganda da wannan. Ce to kun gani, duk waɗanda suka matse shi ɗin ma suka je kusa da shi kashe su yake. Ko kuna ta wani rawar jiki za ku musulunta, to ga wani ya je ya musulunta, gashi nan yau an ce an je an kashe shi. Saboda haka kana son shi ma ya kashe ka, ba ka gara ka kai nesa da shi, ka kusance shi ya kashe ka. Saboda haka sai a hana mutane shiga musuluncin da wannan, wanda kuma wannan ya fi zama sharri, ya fi zama sharri akan munafukai su ci gaba da zama a cikin musulmi ba tare da an taɓa su ba. A yanzu an toshe ƙofar shigowa musuluncin ya fi sharri akan munafukai su riƙa cin dunduniyar musulmi ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan sharri ne, amma wancan ya fi sharri a ce an toshe ƙofar shigowar musulmi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da wannan, ya haƙura da wannan cutarwar tasu don ya kare waccan mafsadar wacce ita ce mafi girma. Kamar misali, musulunci baya kwadaitarwa akan ɗa ya auri baiwa, saboda wacce ya aura, duk mutumin da yake ɗa ya auri baiwa, to ƴaƴansa za su zama bayi ne na ita mai wannan baiwar. Saboda haka yana haihuwa ƴaƴansa na zama bayan wani. Kaga akwai cutuwa, akwai cutuwa. To amma idan mutum ba zai iya kare kansa ba, bai da kuɗin da zai auri ƴa, in kuma bai auren ba zai iya faɗawa cikin saɓan Allah. Sai aka ce to shikenan, wa man lam yajid wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Wanda duk bai da isasshen dukiya, bai da isasshen kuɗi, shine at-tawl. At-tawl shine dukiya isasshiya za ta ishe shi yayi lefe, yayi sadaki, ya kama gida ko ya sayi gida, ya ɗauki nauyin ɗawainiyar iyalinsa. Ba zai iya ba, to shikenan, ba zai iya auren ƴaƴa ba, to sai ya nemi mimma malakat aymanukum min fatayatikum, daga abin da hannayenku suka mallaka na ƙwarƙwarorinku. A ƙarshen aya sai Allah ya ce zalika liman khashiya la'anata minkum wa an tasbiru. Wannan liman khashiya la'anata, ga wanda yake tsoron matsatsi, zai shiga matsuwa, to shine aka bashi dama yayi wannan irtikabu akhaffi dararai, saboda fadawa cikin zina yafi girma akan auren baiwa. Saboda haka sai aka halatta masa wannan, sai aka halatta masa wannan. Saboda wannan misalin sai yana nan a cikin musulunci da dama. Malam ya ce wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'a al-khalqa bi ghayati al-imkan wa naqala kullu shakhsin ila khairin mimma kana alaihi bihasabi al-imkan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi da'awa, ya kira mutane gwargwadon wato iya iyawarsa, ghayatul imkan, iya yadda annabi zai yi sallallahu alaihi wasallama, bai bar wani abu na ƙoƙari ba wanda bai yi shi ba. Duk wani ƙoƙari da ya kamata annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wajen isar da da'awa zuwa ga halitta, annabi yayi wannan. Wa naqala kullu shakhsin ila khairin mimma kana alaihi.
Ya kuma ɗauke kowane mutum zuwa ga alkhairi, zuwa ga mafi alkhairin da zai kasance a kansa. Wato ya taimaka mutane da yawa suka tashi daga yanayin da suke na kafirci ko na yanayin da suke na kaucewa hanyar Allah zuwa ga bin Allah subhanahu wataala bi hasabil imkan, daidai gwargwado. Allah ce wa likullin darajatun mimma amilu, kowannen ku yana da sakamako hawa hawa gwargwadon aikin da yayi. Wal yuwaffihum a'malahum wa hum la yuzlamun, kuma dan Allah ya cika musu ladan su, sakamakon su ba tare da an rage musu komai ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi wannan, kowa ya samu matsayinsa. Saboda haka a cikin kowace irin tafiya wani yana gaba da wani, wani yana gaba da wani. Yanzu ka ɗauki babu ta'til da babu shirk. At-ta'til wanda zai ce ba Allah, da wanda zai bauta wa wani tare da Allah, wanda yafi sauƙi? Mushriki khairun min al-mu'attil. Wanda zai ce ba Allah kwata-kwata, shi bai gama abin bautar ba. Saboda haka shi bai ma yadda akwai Allah ba, irin su Fir'auna, wa ma rabbul alamin, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Wannan shine ne ghayatu ta'til, kace babu Allah. Wani kuma sai ya ce akwai Allah, amma zai hada Allah da wani wajen bauta. To wanda yafi dama dama. Game da Ibn Taymiyyah a cikin Al-Majmu' yake cewa man lam yushrik bihi wa lam ya'budhu fa huwa mu'attilun ibadatahu wa ibadatu ghayrihi ka fir'auna wa amsalihi, fa huwa aswa'u halan min al-mushriki. Ibn Taymiyyah yake cewa wanda bai hada Allah da wani ba ya bauta masa, ya wayi watsi da bautar Allah, ya watsi da bautar wani Allah, baya bauta Allah, baya bauta ma wani Allah, kamar Fir'auna da ire-irensa. Sai ya ce fa hadha aswa'u halan min al-mushrik. Wannan yafi muni, yanayinsa yafi muni saboda mushriki wanda shi ya yarda akwai Allah, yana bauta ma wani tare da Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Saboda haka ma abubuwansa yana rabawa tsakanin abun bautarsa, yana raba ya ajewa Allah. Hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shurakaihim. Zai raba ya ce ga na Allah, ga na gumakansa. Kaga ya yarda akwai Allah din, har ma yana bashi wani kaso na cikin dabbobinsa. Wani aka duba al-Majmu' na 14 shafi 477, haka nan a cikin al-Majmu' Majmu'ul Fatawa shafi na mujalladi na 16 547. Ya waɗannan maganganun suna nan da yawa daga Ibn Taymiyyah. Akwai Ad-Dhahhak Ibn Makhlad. Ibn Taymiyyah a cikin Al-Jawab as-Sahih yana cewa inna Allah yuhibbu an yuzkara ismuhu wa in kana yushraku bih. Allah yana son a ambaci sunansa ko da za a yi shirka da shi. Ko da za a yi shirka da shi. Yani anna al-mushrika bihi khairun min al-mu'attil al-jahid alladhi la yadhkuru Allah bihal. Ibn Taymiyyah ce abin da yake nufi shine mushriki wanda yake ambatan Allah tare da wani yafi wanda bai yadda ma akwai Allah ba gaba ɗaya. Kaga wannan muwazana ce tsakanin mushriki, dukkanin su wasu ne da Allah yake fushi da su, amma wannan fushin sa ya fi tsananta akan da wanda yake yi ma wannan. Kamar tsakanin Nasara da Yahudawa, fushin Allah akan Yahudawa yafi wanda yake akan Nasara. Saboda Yahudawa da ilimi suke sabawa Allah, sun sani, waɗancan kuma ba san komai ba, jahilai ne fituk. To shi yasa fushin Allah yake tabbata akan Yahudawa sama da yake tabbata akan Nasara. In aka ce ga Ahlul kitabi, ga ba majusi mai bautar rana, ga mushriki, kaga Ahlul kitabi yana gaba. Shi yasa Allah yake cewa alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha. Kaga Romawa su ne masu bautar Allah ta hanyar addinin Kirista. Romawa Nasara ne, suna kan addinin Annabi Isa. Su kuma abokan faɗan su Furs ne, Farisawa ne, suna kan addinin bautar rana, Majusawa ne, bautar rana suke.
Haka su waɗannan suna kan wani addini da annabin Allah ya zo da shi, ko da kuwa sun gurɓata shi, to amma asalinsa yana da tushe. Sun yarda da annabawan da Annabi Musa ya suka gabaci Annabi Musa duka, sun yarda da su. Sun yarda da Allah ya saukar da littattafai, sun yarda akwai laran lahira, akwai aljanna, akwai wuta, duk sun yarda da wannan. Su ko waɗannan gaba ɗaya ba su yarda da wannan ba. Su waɗannan majusawa ne, suna cewa akwai Allahn haske, akwai Allahn duhu. Duk da cewa Allahn haske ɗin abunsa shine na asali, wanda na duhu daga baya ɓangaro, amma ba shine asalin ba. Saboda haka kuma ba su yarda akwai wata kiyama ba, ba su yarda akwai wani gidan aljanna ko gidan wuta ba. Kaga ba za ka haɗa su da waɗancan ba. To shi yasa aka Allah yake cewa ranar da Rumawa za su yi nasara akan Farisawa, yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. A ranar ne yafrahu almu'minuna, mu'mini za su yi farin ciki. Kuma a ranar da suka yi nasara, a ranar mu'mini sun yi farin ciki. Saboda me? Saboda cewa laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira. Allah ce ba dan yadda mutane suke kare junansu ba, lahuddimat sawami'u, da an rushe wuraren bauta na nasara wanda suke yi a wajen gari, ta ce sauma'a. Mai bauta a cikin addinin nasara yakan fita bayan gari ya je can yayi irin fassa yana bauta a cikinta, ita ce sawami. Wa biya'un, da coci-coci na gari da ake bautar kiristanci a ciki. Sannan wa salawatun, da guraren bautar Yahudawa, wa masajid, da guraren bautar musulmi. Ka duba, sai Allah ya hada guraren bautar nasara da wuraren bautar abin nan Yahuda da guraren bautar musulmi. Fi muqabilin wa muqabilin mushrikai. Muqabilin mushrikai, mushrikai su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya ce wa a ayar da ta gabata, udhunal ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Suwa za su suke yaƙa su? Mushrikai. Saboda haka Allah ya ba su dama su tashi su kare kansu, ba dan yadda mutane ke kare kansu ba, da mushrikan nan sun rushe guraren bautar Yahudu da na Nasara da na Musulmi. Kaga a nan aka hada da na Musulmi da na Yahudu da Nasara domin duk sun fi alheri akan na mushrikai. An gane ko? Ba wai wannan ya nuna cewa addinin su duk iri ɗaya ba ne. A'a, an aka hada aka kwatanta shi da na mushrikai, to suna su yana da kyau. An fahimta? To wannan shine yadda addinin musulunci ya tafi da irin wannan muwazana a tsakankanin abubuwa da yawa. Za mu ga Ibn Taymiyyah yana cewa at-ta'tilu sharrun min at-tajsim. At-ta'til shine ka kore wa Allah duka sifofinsa, irin wanda Jahmiya suke ce Allah bai da kowace irin sifa. Allah ba rahimun ba ne, ba rahmanun ba ne, ba rahimun ba ne, ba sami'un ba ne, ba alimun ba ne, ba ghafurun ba ne, duk babu wannan, duk ba a sifanta shi da Allah bai da wata sifa, kawai Allah yana nan Allahnsa, kawai bai da wata sifa. Baya ji, baya gani, baya magana, baya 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 baya. Akwai kuma wasu wanda suke tajsim, sai Allah yana gani irin ganin mu, yana ji irin jin mu, yana tafiya irin tafiyar mu, yana magana irin maganar mu. Ibn Taymiyyah ce to gara waɗannan da waɗancan. Gara waɗanda za su tabbatarwa da Allah sifa amma su kwatanta shi da sifar su akan wanda za su korewa Allah kowace irin sifa. Saboda wanda ya korewa Allah kowace sifa babu ne shi kenan, babu Allah kenan. Duk wanda ka ce baya sama, baya ƙasa, baya ciki, baya waje, baya ji, baya gani, baya motsi, baya kaza, baya kaza, kawai babu zaka ce mana ƙari ƙari ƙari. Saboda haka al-mu'attilu ya'budu jasama adaman, kamar ya ce al-mu'attilu ya'budu adaman wal mujassimu ya'budu sanaman. Saboda haka wanda yake kwatanta Allah da jiki na halitta yafi dama dama akan wanda yake cewa ba Allah. Yafi dama dama. Yanzu in ka ɗauki babil qadar, akwai alqadariyya al-iblisiyya, akwai alqadariyya al-mushrikiyya, akwai alqadariyya al-majusiyya. Dukansu a babin qadar ne, a babin qadar ne suka samu zamiya, amma wasu gara wasu da wasu.
Alqadariyya al-iblisiyya su ne waɗanda suka tabbatarwa da Allah alqadar, suka tabbatar masa da al'amr wan nahy, amma duka suka ce ba za su bi ba. Ba su ne iblis ba? Ya yadda akwai Allah, ya yadda Allah ya sa shi, ya yadda, amma ba zai yi ba. Kaga wannan ita ce qadariyya iblis, ya tabbatar da kaddarar, ya tabbatar da Allah yana yi, yana halitta, yana hanawa, yana sawa, amma kuma ba zai bi ba. To wannan su ne alqadariyya, asbatu alqadar wa asbatu ash-shar', lakinnahum ja'alahuma mutanaqidain. Saboda ba zai bi kowanne ba. To wannan shine sharru, wannan su ne mafi sharri a cikin masu imani da kaddara. Alqadariyya almushrikiyya su ne aljabariyya, suna tabbatarwa da Allah kaddara, suna korewa kansu duk abin da suke yi cewa Allah ne ya sa su. Wa idza fa'alu alfahishata qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Sun da akwai Allah, kuma Allah yana da kaddara. Law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Haka Allah ya ga dama, haka yake so mu yi. Duk abin da muke yi shine ya kaddara mana, kuma shi ya sa mu muke yi. Wannan qadariya ne, jabariya su ne wanda suka kore, wato suka tabbatarwa da Allah kaddara, suka kore wa bawa kowane irin katabus. To sai qadariya majusiya, wannan su ne majusiya, su kuma su ne waɗanda suka wato korewa Allah kaddara, suka tabbatarwa kansu. Su ne kamar mu'tazila, sun ce al'abdu fa'ilun bi qudratihi, khaliqun af'alahu, bawa shi yake halittar ayyukansa. Kai lokaci yayi ko? Babin yana da faɗi, babin yana da faɗi. A kowane abu zaka samu gara wannan da wannan. To yanzu kaga alqadariyya al-iblisiyya sharrun min alqadariyya al-mushrikiyya, wal qadariyya al-mushrikiyya sharrun min alqadariyya al-majusiyya. Lokaci yayi, zamu tsaya anan. Abinda muka faɗa ne Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.